Mu dace. Fawaz Ibrahim, bismillah.
فمن تبعني فإنه مني ومن عصاني ومن عصاني إنما يؤخرهم ليوم تشخص فيه الأبصار. مهطعين مقنعي رؤوسهم لا يرتد إليهم طرفهم وأفئدتهم هواء. وأنذر الناس يوم يأتيهم العذاب فيقول الذين ظلموا ربنا أخرنا إلى أجل قريب. ربنا أخرنا إلى أجل قريب نجب دعوتك ونتبع الرسل. أولم تكونوا أقسمتم من قبل ما لكم من زوال وسكنتم في مساكن الذين ظلموا أنفسهم وتبين لكم كيف فعلنا بهم وضربنا لكم الأمثال. وقد مكروا مكرهم وعند الله مكرهم وإن كان مكرهم لتزول منه الجبال. صدق الله العظيم.
التكبير، التكبير، Allahu akbar, walillahi alhamdu. Muna gode wa ɗalibi daga cikin ɗalibai na ma'ahad na Imam Abdulwadud da Tahfizul Qur'an wa Dirasat Islamiyya. A daidai wannan gaba muka ɗauki wannan dama za mu gaya wa waɗanda suke mana ƙage, suke yada cewa shehunanmu suna koya mana haddan diwani ne banda Alkur'ani. Kwanakin baya magana ya zo kan social media kan cewa shehunanmu diwani suke yawan koya mana, ba su koya mana Alkur'ani. To Maulana Zaimul Harka shi makaranta ya asasa na haddan Qur'ani, to wa kuma ya asasa makaranta haddan diwani? Babu. Ashe sun mana kage ne, sun mana ƙarya ne, saboda Qur'ani shine abin da muke alfahari da shi. Don Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu anhu, duk karamu da yayi da duk karamu da aka tambaye shi, me kake so ya zama a karama bayan ka? Yace wal taj'alanna hifza kitabikal karim karamati ila liqa'ikal azim. To ga wannan ko yana naso a cikin almajiran Shehu Ibrahim. Allah ƙara wa malumman mu lafiya da yawancin rai, kuma Allah ba mu himma wurin kula da Alqur'ani. Aikin mu na uku, zama duka ba zai yi ba sai da jagoran zama. Kamar yadda muka sani, ya tabbata a cikin sunna na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, in mutum biyu har zuwa uku suna tafiya, ya kamata su zabi ɗaya ya jagoranci zaman. To akan haka, balle taro irin wannan na Maulan Musidi Ahmad Tijani radiyallahu tabaraka wa ta'ala anhu, lujna na wannan maulud an tattauna, an dace ga sarakunanmu, ga shugabanninmu na addinin Musulunci, ga shekunanmu, ga khalifofi, kowannensu ya cancanci a sa shi ya yi jagoranci. Amma duk da haka, ƙarshe dai mutum ɗaya za zaɓa, in ya so saura duka su mara masa baya har mu kai ƙarshen wannan zama. To wanda aka dace ko zai zama jagoran wannan zama, ɗaya ne daga cikin almajiran wannan makaranta namu na Imamatu Rashidiyya, kuma ya yi hidima a wannan makaranta, ya yi hidiman bayan Allah, shehunanmu na wannan gari. Yana daga cikin abin da wannan bawan Allah yake alfahari da shi, manyan malumanmu nan, shehunanmu nan, tun da kan kakan masu Alhaji Harun, Imam Garba Hakim, Malam Isa Kataki da sauransu, sai da ya amfani da motar shi yana jan su, ya kai su wurin addu'a nan, ya kai su wurin aure nan, ya kai su wurin suna nan, ya kai su wurin sulhu nan. Kuma kyauta yake yin wannan. In za su ba shi kuɗi sai ce ku min addu'a. To fa lillahi alhamdu, addu'an ko ya bi shi yayi albarka, har yau ya samu matsayi babba, aka naɗa shi sarkin Wangarawan mutanen Kintampo da ke Kumashi, shine ɗan uwanmu Alhaji Ilyasu Waka Iya. At-takbir, at-takbir, Allahu akbar, walillahi alhamdu. Ina jin za mu gayyaci mai girma sarkin Wangarawan mutanen Kintampo, shine Alhaji Ilyasu Waka Iya, in ya so zai ba da chairman remarks. To sarkin bare bare bai ba da izini ba, ga bare bari ga bawangare za su aure.
Bari wanda ba da izini, bari ba shi abin da ya kamata ba shi ya ba da izini.
To Alhaji Ilyasu Waka Iya wai zai baka abin da zaka bar a ba da izinin, ya riga ya san weak point.
Bari ya zo a
To sarki, amma magana na da girma, ka zo ka shi.
Kar ka gashi.
Abin da zai bar ka ba da izinin.
Ya to ya haƙuri, na so ko ya haƙuri.
To yanzu za mu saurari chairman da jawabin shi.
To bari mu ma magana ko da ko ka san sarakunan duka baki ɗaya. Assalamu alaikum.
Chairman ya ce yana sallama, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ya ce bayan haka yana gaida manyan sarakunanmu Da manyan shekunanmu da manyan khalifofinmu da limamanmu da na'ibanmu da masu kuɗinmu da almajiranmu maza da mata, ya gabatar da gaisuwar shi zuwa gare mu.
Wannan sai magajiyan gari duk da sauran magajiyoyin.
Ya ce bayan haka yana gaida magajiyan gari da sauran magazan kabilu baki ɗaya.
To, na gode ma Allah da kwamitin da suka zabe ni na zama wanga shugaban.
Ya ce yana gode wa Allah kuma yana gode ma kwamiti na wannan makarantar mu na Imamatu Rashidiyya da suka zabe shi ya zama shugaba na wannan zama na babban waliyi, shine maulanmu Sidi Ahmad Tijani.
To, magana na ba zan shi ya yi tsawo ba. Kaga na farko muna tare da akwai crisis yanzu. Na mance sunan Bawku. Ina so a musu addu'a, Allah zauna da su lafiya.
Ya ce maganar shi ba zai tsayi ba, amma abin da zai roki shugabanni limamai a yi da farko, ya ce yana son garinmu Bawku a yi addu'a, irin rigingimu da ke faruwa wurin, Allah ya kawo sauki kuma Allah ya kawo zaman lafiya, Allah ya kashe wannan rigiman wurin, kada rigiman ya tashi ya zo wani wuri. Ya ce ga alamar shi ya ɗan tunkaro Kumasi, amma yana tawassuli da wannan zama na Maulana Shehu Tijjani ya sa na Kumasin ma ya ƙare kenan, kada ya kai ko ina.
To, magana na karshe, jiya mun samu labarin abin da ya faru daga Obuasi, da ya zama na manyan shugabannin kasan, akwai wurinsu parliamentarians su musulmai ne. To, Allah ji kansu. Shi kuma John ne kanshi, shi ma Allah sauke zuciyar shi.
Ya ce bayan haka jiya kuma akwai wani ibtila'i da ya zo mana cikin shugabanninmu na wannan ƙasa. Wani ibtila'i ya zo daga Obuasi wanda ke kowa ya sani, a yi haɗarin helicopter, wasu wanda ke ciki kusan duka sun mutu. Ya ce akwai 'yan uwanmu musulmi ciki. Ya ce yana musu addu'a, limamai ya yi addu'a, Allah ya ji kansu, da sauran kuma wayanda ke tare da su, su ma haka ya faru da su, Allah ba iyalinsu hakuri. Ya ce sa'an nan shugabanmu na ƙasa kuma shi ma Allah ya ba shi hakuri.
Daga kuma abin shi addu'a, Allah ya kiyaye shi.
Ya ce sa'an nan member of parliament namu na Asawase kuma interior minister Alhaji Muntaka Mubarak, ya ce da yana cikin wayanda za su tafi, amma Allah ya kawo wani sharadi ya sa shi bai tafi ba. To Allah ya ba shi hakuri kuma Allah ya ƙara mai lafiya.
To, magana na karshe, a yi ma sarkin, za kare, za ku musu addu'a, a yi ma sarkin zango da Alhaji Wafa da Da Alhaji Murtala da shi na mance dan wannan na gado nan na.
Alhaji Murtala. Na'am.
Da Kafi Dubu.
Na'am.
Karshen maganar duka muna tare da shi malamin.
Na'am.
Wanda ya rasu shekarar jiya.
Khalifa Armiyawu.
Khalifa Armiyawu. Duka musu addu'a.
Na'am.
Allah ji kansu.
Ya ce karshen maganarsa na karshe, ya ce yana roƙa daga alfarman liman a yi addu'a musamman zuwa ga mai martaba sarkinmu sarkin zango Alhaji Umar Faruk da Alhaji Hussein of Alhaji Harun da wazirin Greater Accra Alhaji Murtala Waziri. Ya ce da Halifa Malam Gado da halifanmu da muka yi rashin shi bai kai wata ɗaya ba, shine Khalifa Alhaji Armiyawu Alhassan da Khalifa Muhammad Alhabib da sauran mamata duka baki ɗaya, ce a musu addu'a, Allah ya ji kansu, Allah ya ramshe su.
Karshen magana na, chairmanship da aka bani na anshi, Allah saka da alheri, Allah sa mu gama lafiya.
Ya ce karshen maganar shi, chairmanship da aka bashi, ya ce ya karba, kuma yana roka daga alfarman sauran sarakuna su taya shi riko har a sauka lafiya. Ya ce Allah maimaita mana, Allah ya kai mu sabon shekara.
Malamin da zai musu addu'ar nan, ga tukuicin da zan bashi.
Ya ce ga wannan tukuici a ba limaminmu, limamin gari, ya yi wannan addu'a na wayanda aka nema, in an zo karshe liman ya musu addu'a. Malam Naziru, ga sako daga chairman, ya ce a ba liman ya yi addu'a zuwa ga wanda aka ambace su. Chairman, Allah ya saka da alkhairi. Na'am. Bayan haka aikinmu na biyar shine kalmatu tauhid. An zabi ɗaya daga cikin almajiranmu na makaranta, shine malaminmu Ustaz Ali Muhammad Jibril Sharif, shine wanda zai ma jama'a welcome address. In malam na kusa ya fara sunan ya so ya bada nashi kalmatun tarhib. Daga bayan kawo su da ya addu'a.
حضرة رئيس الجلسة الحاج إلياس واكاديا، حضرة الإمام الرئيسي لإقليم أشنتي فضيلة الشيخ زكريا عبد الرحمن، حضرة نائب الإمام الرئيسي لإقليم أشنتي فضيلة الشيخ عباس بن عمر صاحب القرآن، حضرة زعيم الحركة التجانية الغانية معالي الدكتور الشيخ عبد الودود نجل الشيخ هارون محمد بن عمر التجاني، حضرة رئيس جمعية ياتي ياتي خدام الشيخ الشيخ شاهد رمضان، حضرة العالم الجليل فضيلة الدكتور الشيخ محمد الأمين سليم بمبا الفرضي، حضرة العلماء والأئمة، حضرة أمير قبيلة موشي الممثل لإمارة زنغو الحاج إبراهيم عبد الرحمن سامفو، الأمراء والرؤساء، حضرة أمنا الجليلة الكريمة ابنة الكريم زوجة الكريم السيدة فتيحة الخير والبركة سيسي نيس، أعضاء السياسة من جميع الأحزاب السياسية، حضرة المندوبين من إدارة الإمام الكلي الشيخ الدكتور الحاج عثمان شاربتو التي يرأسها سماحة الشيخ معاذ مختار عباس إمام، الآباء والأمهات، إخواني الطلبة، حضور الكرام من داخل البلد وخارجها، وخاصة الضيف الشريف لهذا الحفل الكريم من دولتنا الثانية نيجيريا الحبيبة، المجاهد في الحضرة المحمدية سماحة الشيخ أبو الفتح الثاني، حفظكم الله جميعا ورعاكم. أحييكم بتحية أهل الجنة، تحية فيها السلام والرحمة والبركة، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. لقد اختارتني لجنة مدرسة الإمامية الرشيدية في هذا اليوم المبارك تحت قيادة زعيم الحركة التجانية الغانية فضيلة الدكتور الشيخ عبد الودود نجل الشيخ هارون محمد بن عمر التجاني لأرحب بكم جميعا لاستجابتكم وحضوركم لمشاركتنا في حفل مولد الكتب المختوم والبرزخ المختوم والخاتم المحمدي المعلوم مولانا أبي العباس أحمد بن محمد التجاني الشريف الحسني قدس الله سره ورضي الله عنه. هذا الحدث العظيم يجمعنا لنتذكر فضائل الشيخ الذي كان ولم يزل قدوة يقتدى به في العلم والعمل والزهد والورع. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: خير الناس أنفعهم للناس. وكذلك لنتعلم من دروسه ولنتأسى به رضي الله عنه في حياتنا العلمية والدعوية. يقول الله سبحانه وتعالى في كتابه العزيز: واتبع سبيل من أناب إلي ثم إلي مرجعكم فأنبئكم بما كنتم تعملون. أخيرا نرحب بكم مرة أخرى، طبتم وطاب ممشاكم وتبوأتم في الجنة منزلا. كل عام وأنتم بخير. The name of Allah, the most gracious, the most merciful. Honorable Chairman of this auspicious occasion, Alhaj Ilyas Wakaiya, Honorable Chief Imam of Ashanti Region, Sheikh Zakaria Abdul Rahman, Honorable Chief Imam of Ashanti Region, Sheikh Abbas bin Umar, affectionately known as Karara, the esteemed President of the Ghanaian Tijaniya Movement, His Eminence Dr. Sheikh Abdul Wadud Najl Sheikh Harun bin Umar At-Tijani, Honorable Leader of Yati Yati Khuddam Sheikh, Sheikh Shahid Ramadan, our respected scholars, caliphs and imams, Your Royal Highness, the Chief of the Moshi tribe and the acting Chief of Zongo, Al-Hajj Ibrahim Abdul Rahman Samfo, distinguished chiefs and eminent leaders of the Zongo community, the representatives from the office of the National Chief Imam, led by Sheikh Muaz Mukhtar Abbas Imam, members of the political fraternity across the spectrum, our revered matriarch, Sheikha Fatihatul Khair wal Baraka, who is the daughter and spouse of the great men, Our beloved and supportive parents, my esteemed colleagues and companions in service, and our honored guests from across and beyond Ghana, most notably the noble guest of honor from our second beloved country, Nigeria, a true Mujahid in the Muhammadan spiritual reality, His Eminence Sheikh Abul Fathi Athani. May the divine protection, grace, and favor of Allah subhanahu wa ta'ala be upon you all. With the greeting of the inhabitants of paradise, I extend to you the timeless and heavenly salutation. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
It is with great immense humility and honor that I stand before you today, appointed by the Committee of Imamiyatu Rashidiyya under the noble leadership of His Eminence Dr. Sheikh Abdul Wadud Najlu Sheikh Harun bin Umar At-Tijani, President of the Ghana Tijaniya Movement, to deliver this heartfelt welcome. As a humble product of this great institution, it gives me profound joy to acknowledge your precious for responding to our invitation, your physical presence here, and your spiritual support in commemorating the monumental occasion, the birth of the hidden pole, the seal of sainthood, and the manifest Muhammadan heir, Sidi Abul Abbas Ahmad bin Muhammad At-Tijani. May Allah sanctify his secrets, elevate his rank, and eternally be pleased with him. This grand gathering is not just a mere event, but a spiritual convergence, a sacred opportunity to revisit the legacy of a luminary whose life was defined by immense knowledge, unwavering devotion, ascetic discipline, and unparalleled piety. He was and remains a beacon of divine guidance whose spiritual lineage continues to illuminate hearts across continents. The Messenger of Allah, peace and blessings of Allah be upon him, said, "The most beloved of people to Allah are those who are most beneficial to others. It is therefore incumbent upon us, his spiritual inheritance, to embody the value he espoused, to emulate his path in both our intellectual and missionary engagement, and to internalize his teaching in our quest for spiritual refinement. As Allah subhanahu wa ta'ala declares in the Quran, "And follow the path of those who turn to me in repentance." In conclusion, on behalf of the organizing committee and the entire Imamiyatu Rashidiyya fraternity, I extend to you a most sincere and heartfelt welcome. May your participation in this sacred gathering be written among your righteous deeds. May your presence here draw you near to divine proximity. And may the Almighty Allah, in His infinite mercy, accept this occasion and reward you all with the highest garden of paradise. Halaran shugaban zama mai daraja, mai girma, wanda yake khadimi ne na wannan makaranta namu na Imamiyatun Rashidiyya, mai suna Alhaj Ilyas Waka Iya. Halaran limamin limamai na garin Kumasi, mai girma mai daraja a Sheikh Zakariya Abdulrahman. Haka a halaran na'ibin limamin limaman garin Kumashi, mai girma mai daraja, masanin Alkur'ani, mai suna a Sheikh Abbas bin Umar. A halaran Za'imul Harkati Tijjaniya, wanda yake jagorantan tafiyan Tijjanawan kasan Ghana baki daya, wanda yana mai take mutum 1000 ne wanda yake tafiya a cikin gangan jiki daya. Halaran babban shehun nan namu wanda ya shigo yanzu yake gaida manya, wanda duniyan ilimi ba Ghana kadai ba, duniya gaba daya ta tabbatar da cewa lalle a bangaren ilimin addini ba a bar shi baya ba, shine mai girma mai daraja Sheikh Amin Bamba Alfaradi, halaran limamai, manya-manyan malumma, khalifofi na garin Kumashi da Gana baki daya, haka mai girma, mai daraja, sarki jikan sarakuna, Sarkin Musawa na garin Kumashi, wanda yake rikon kwarya na masarautar Zango, Alhaji Ibrahim Abdulrahman Sanfo, halaran sarakuna, tun daga sarakunan addini, sarakunan gargajiya baki daya, haka da sarakunan faila, haka a halaran babban uwar nan namu wanda take uwar Sisawa, babba, 'yar babba, sa'annan mata take ga babban mutum, As-Sayyida Fatihatul Khairi wal Baraka Sisi Nyas. Wayanda suka zo manya-manyan 'yan siyasa, manya-manyan 'yan siyasa mu duka baki daya na kasar Ghana, muna muku barka da zuwa. Malumma, 'yan uwa almajirai, daga kada mu manta na tare da mu wayanda suka zo daga ofisin National Chief Imam, wanda Sheikh Mu'az Mukhtar Abbas Imam yake jagorantar su, sannunku da zuwa. Muna mana sallama ta addinin Musulunci. Haka ba za mu manta da iyayenmu mata bangaren magazan gargajiya da na faila duka baki daya. Lalle lajina na makarantar Imamiyatul Rashidiyya a karkashin jagorancin maulanmu الدكتور الشيخ عبد الودود نجل الشيخ هارون بن عمر التجاني رضي الله عنهم sun nema daga gare ni, kasancewa na karamin almajiri na wannan makaranta, in saya a matsayin wannan makaranta namu mai girma mai alfarma, Imamiyatul Rashidiyya, yi muku barka, barka da zuwa, barka lale da amsa kira. Allah tabaraka wa ta'ala muke roka, yanda kuka zo lafiya, Allah tabaraka wa ta'ala ya koma da ku lafiya. Ba ku zo kun yi tarihi da mu a wannan lokaci ba face domin tunawa da haihuwan gwarzon gwaraza, jagoran jagorori, shugaban shugabanni, Maulan Sidi Abul Abbas Sidi Ahmad Tijani radiyallahu an, wanda yake a duniya zamanin shi ba yi malami irin shi ba, wanda yake shi ya kulle kofar walittaka khassa, wanda yake idan ka ce bangaren addini shugaba ne, in ka ce bangaren sufanci shugaba ne, wanda ba za ka samu wani tarika a cikin tarikun sufaye ba face shaida suka kamfata daga gulbin wannan shugaba namu Sidi Ahmad Attijani radiyallahu anhu. Idan duniya ta amfana da wannan bawan Allah, ashe dole ne wannan abu yana tabbatar muna da fadan manzon Allah, tsira da aminci Allah su tabbata gare shi, anfa'uhum linnas, fiyayyen mutane shine wanda yake yafi mutane sun fi amfanuwa da shi. A haka Alkur'ani yana muna kira zuwa ga miƙa kanmu zuwa ga irin waɗannan manya-manyan jagorori. Allah tabaraka wa ta'ala na faɗa muna cikin Alkur'ani yana cewa, wattabi' sabila man anaba ilayya, ka bi hanya ko gwadabe na wanda yake ya mayar da lamarinsa zuwa gare ni a cikin kadaita ni, sa'annan da cikin yi mini biyayya. A ƙarshe muna ƙara jaddada murnanmu da ansa kiran nan da kuka yi. Allah tabaraka wa ta'ala ya saka muku da alkhairi. In kun tashi komawa gida, Allah tabaraka wa ta'ala ya koma da ku gida lafiya. Harshen mutanen kasa za su ce muku yɛma mo akwaaba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Muna gode wa Sultan Ali Muhammad Zubairu Al-Karim da wannan kalmomi na kalmomin da ya mana, Allah ya saka masa da alkhairi. Aikin mu na gaba, muna da wakilai da suka zo bangare daban-daban. Na daga cikin wakilan akwai wakilin babban mutum a wannan ƙasa, Shine wakilin National Chief Imam Sheikh Usman Nuhu Sharubutu, shine malaminmu Fadilatul Ustaz Mukhtar Abbas, wanda shi ya maye wa kakanmu National Chief Imam ya zo wannan bigire. Akan haka za mu saurari Fadilatul Sheikh da sako da ke ɗauke da shi na maulanmu National Chief Imam. Baba Ustaz, in kana kusa, a zo a yi shimfida irin wanda aka saba yi wa malam, sa'annan ya gabatar da saƙon malam. Na'am.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون، والسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. حسبي بباري رؤوفي، حسبي به وكفاني، حسبي به وبطه، حسبي بشيخ تجاني. حسبي بباري رؤوفي، حسبي به وكفاني، حسبي به وبطه، حسبي بشيخ تجاني. قلبي له ومرامي النبي محمد، وقالبي كل آني. رب الفدارق بين سرعة دون تواني. لا تشمتن الأعادي ولا توسوس جناني، فاجعل فؤادي الكسال ولا تدع الكواني، ولتشف لي كل شكوى النبي محمد، ولتقضي هذا الأماني بجاه خير البرايا وجاه شيخ تجاني. ولتشف لي كل شكوى، ولتقضي هذا الأماني بجاه خير البرايا وجاه شيخ تجاني. هو لا إله إلا الله، الله لا إله إلا الله.
الله لا إله إلا الله، الله لا إله إلا الله.
الله في جميع الزمان في حب الشيخ تجاني، حلفت أن ليس في الأولياء مثل تجاني.
الله لا إله إلا الله، الله لا إله إلا الله.
الله في جميع الزمان في حب الشيخ تجاني، حلفت أن ليس في الأولياء مثل تجاني. يا الله.
لا إله إلا الله، الله لا
الله مناي نيل النجاة بمنتي للتجاني، تعال سبيل الرشاد فنعم الشيخ تجاني. يا الله.
لا إله إلا الله، الله لا إله إلا الله.
الله لا فلوس فيه ما هو النبي محمد، لا فلوس فيه ما هو تفز بحب تجاني، له القلوب غريزة ولا كشيخ تجاني. يا الله.
لا إله إلا الله، الله لا إله إلا الله.
الله تصب رحمة ربي على طريق تجاني، جنيت اسما ولكن ولكن نجاة عند تجاني يا الله.
لا إله إلا الله، الله لا إله إلا الله.
الله إن رمت غسل المعالي فرزا بقرض تجاني، نرجو إتاة ذنوبي آمين بجاه شيخ تجاني يا الله.
لا إله إلا الله، الله لا إله إلا الله.
الله تصب رحمة ربي على طريق تجاني، جنيت اسما ولكن ولكن نجاة عند تجاني يا الله.
لا إله إلا الله، الله لا إله إلا الله.
الله يا فوز كل المريد مؤملا بتجاني، سبط النبي شريف الحسني تجاني يا الله.
لا إله إلا الله، الله لا إله إلا الله.
الله يا فوز كل مريد مؤملا بتجاني، سبط النبي شريف الحسني تجاني يا الله.
لا إله
إلا الله. الله الله يا فوز كل المريد مؤملا بتجاني، سبط النبي شريف الحسني تجاني يا الله.
لا إله إلا الله، الله لا إله إلا الله.
Mu mabiyanka mun samu, wake da uba kamar namu, tarika bare namu, ana wuridi kamar namu, fa babu kamar ka Tijani. Fa na fara da basmala, in zo in biya ga hamdillah, salati man salamillah, bisa ga Rasulallah, abin zabi na ramani. Ta'ala ta'ala kansa kabansa, ka sa zuriya da matansa, ga masu biyar addininsa, ga dukan masu begensa, da dukan masu imani. Ina roƙonka ya Rabbi Annabi Muhammadu, ina roƙonka ya Rabbi kujini na aya hasibi, ka sa haske cikin kalbi, ka bani ikon yabo kutubi mumidil kauni Tijani. A domin Rabbu ya baka, a domin Rabbu ya baka, yawan falala yake binka, da khatimil auliya duka, fa ba khatimi a bayanka da zai cika ali irfani. Fa mu mabiyanka mun samu, fa mu mabiyanka mun samu, wake da uba kamar namu, tarika ba irin namu, ana wuridi kamar namu, fa babu kamar ka Tijani. A domin Rabbu ya baka, a domin Rabbu ya baka Annabi Muhammadu, a domin Rabbu ya baka yawan falala yake beka, da khatimil auliya duka, fa ba khatimi a bayanka da zai cika ali irfani. Ka ban madadinka ya kutubu, ka ban madadinka ya kutubu, aya shai'i ka yo jazibo, ka zati na aya hibo, ka sani in zo ciki sabon waɗanda ka bin ka Tijani. Ka ban madadinka ya kutubu, aya shai'i ka yo jazibo, ka zati na aya hibo, ka sani in zo ciki sabon waɗanda ka bin ka Tijani. Izan an taru ran mashar, izan an taru ran mashar, a ranar za ka hau mimbar, kana ga suke kama ambar, yana ga suke kama na Badar ana nunin ka Tijani. Izan an taru ran mashar, a ranar za ka hau mimbar, kana ga suke kama ambar, yana ga suke kama na Badar ana nunin ka Tijani. Muna nan du a damanka, muna nan du a damanka, muna nan du a damanka, aya shaikin mu an baka, ka cece mutan zamaninka, kana mu samu ba, mun ka su je jannatu ridwani. Kazalika na ji an yi faɗi gare ka tuti.
Fakad ma ya tani Muhammadu, fakad ma ya tani abin fanufa Jailani, mutanen nasu zamani fa ko kai kullu azmani. Fakarkada ma ya atani fa illa anta Tijani, abin fanufa Jailani, mutanen nasu zamani fa ko kai kullu azmani. Fakarkada ma ya atani Annabi Muhammadu, fakarkada ma ya atani fa illa anta Tijani, abin fanufa ka Jailani, mutanen nasu zamani fa ko kai kullu azmani. Muna nan dun a damanka, muna nan dun a damanka, aya shaikin mu an baka, ka cece mutan zamaninka, gare mu sabu ba mulka su je jannatu rahmani. Ta'ala jalla na yi bara, bisa makiya ka ban nasara, ka arzukuta yawan shukura, ka ban hakuri bisa kadara a domin Shehu Tijani. Ta'ala jalla na yi bara Annabi Muhammadu. Ta'ala jalla na yi bara bisa makiya ka ban nasara, ka arzukuta yawan shukura, ka ban hakuri bisa kadara a domin Shehu Tijani. Sayyidina Muhammadu Rasulullah alaihi salamullah.
Mu'az Mukhtar Abbas, sir ala barakatillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. وبعد، hadaran maga kujerar wannan zama mai albarka, hadaran limamin limamai na wannan ƙasa namu mai albarka, ƙasa Ashanti, da na'ibinsa da shauran limamai, hadaran malaminmu, shekunmu, ubanmu, yayanmu, shine azza'imu alharakatu Tijjaniya, hadaran ubanmu, malaminmu, shekunmu, الشيخ محمد الأمين يعقوب بمبا الفردي, hadara na babban baƙonmu wanda ya fito daga ƙasar Najeriya, wanda yake da suna Abul Fatihi Sani Attijani, hadara na jikan nan na Maulanmu Sheikh Ahmad Tijjani da Allah tabbata a gare shi, wato Sayyidi Asharif Muhammad Tahir Attijani Alhassani, hadara na malumma waɗanda yake malummanmu, shehannanmu, wanda lokaci ba zai da ba mu dama mu ambaci sunansu ba, halara na sarakai na addini, sarakai na gargajiya, halara na 'yan siyasa baki ɗaya, halara na almajirai kamana da muke tsaye a wannan bigire mai albarka, da iyayenmu maza da mata, muna muku sallama ta musulunci, ita ce assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Alhamdulillahi, muna gode ma Allah da ya kaddara tsayuwanmu wannan farfajiya wanda yake mai albarka. Farfajiya da muke zama mu gode ma Allah dangane da samun maulanmu mai ɗarika, wato Sheikh Ahmad Tijjani, yardan Allah ya tabbata gare shi. Wannan tsayuwa da na yi tsayuwa ne wanda yake takaitaccen tsayuwa, domin ba tsayuwa ne wanda yake na wani kaina ba. Na zo ne wakilci wanda yake mutum ƙarami kamar ni, bai yiwa a ce ya wakilce shi in ba domin ƙaddarar Allah ba. Shine maulanmu, maulan kowa, ubanmu, uban kowa, kakanmu, kakan kowa, limamin limaman ƙasar Ghana baki ɗaya, maulanmu a Sheikh Usmanu Nuhu Sharubutu, wanda yake kamanmu ba mu kai a ce mun wakilce shi ba. Amma ga shi kaddaran Allah ya sa haka, muna gode ma Allah akan haka. Maulanmu, kamin mu bar gida, Ya ce in mun zo ya zama na kaddara ya sa an yi kiranmu da mu faɗi wani abu, to yana so mu isar da sako na gaisuwa zuwa ga duk waɗanda ke halarce a wannan bigire mai albarka. Ya ce wannan zama, zama ne da yake Allah Sarki ya yarda da shi. Ya ce mu sani kasancewar mu 'yan ɗarika cewa dai a Sheikh Ahmad Tijjani, yarda Allah tabbata gare shi, gaskiya ne. Ya ce mu sani cewa dai ɗarika na Sheikh Ahmad Tijjani, yarda Allah tabbata gare shi, gaskiya ne. Akan haka yana ba mu bishara cewa dai lalle muna cikin waɗanda suka samu daɗin kai, lalle muna daga cikin waɗanda yake Allah ya so su da samun dukan alkhairi duniya da lahira. Ya ce yana roƙon Allah madauki sarki iyayen shi nan, malumman shi waɗanda su ne suka ƙarfafi ɗarikar Tijjaniya a wannan ƙasa na Ghana baki ɗaya, su ne suka ƙarfafi faidatin nan na Sheikh Alhaji Ibrahim Niass a wannan ƙasa na Ghana baki ɗaya. Yana nufi da su iyayen shi wanda daga cikinsu akwai wanda ake wanga zama da sunansu, shine kakanmu wato Malam Baba Makaranta. Ya ce yana roƙo Allah, Allah ya sadar da su da Shehu Ahmad Tijjani, yarda Allah ya tabbata a gare shi. Ya ce waɗanda suka yi riko da abin da suka assasa na wannan zama na raya sunan Sheikh Ahmad Tijjani, abin da ya kama almajirai da iya da iyaye da jikoki baki ɗaya, ya ce Allah ya saka ma kowa da alkhairi. Ya ce yana ma kowa fatan alkhairi, yana muna baki ɗaya addu'a kan cewa albarkar nan na Sheikh Ahmad Tijjani, yana roƙon Allah, Allah ya sa shafe mu. A ƙarshe ya ce,
To, alhamdulillah, muna yi wa uwarmu Sayyidatuna Fatiyatul Khair Inyas shigowa wannan taro mai albarka na maulidin maulanmu Sidi Ahmad Tijani tare da tawaganta. Muna musu sannunku da zuwa, sannunmu da shekara. Allah ya maimaita mana, Allah ya karba. Sayyida, muna miki ahlan wa sahlan da jagorancin mai martaba mai kujeran zango Sarkin Musawa da sauran sarakunanmu na gari duka baki ɗaya, da shekunnai da halifofi da mukaddamai duka suna miki sannunki da zuwa da ke da tawaga da ke tare da ki. Allah ya maimaita mana, Allah ya kai mu sabon shekara, Allah ya ba mu albarkan Sidi Ahmad Tijani Sharif Al-Hasani, albarkan shi Allah ya biya mana bukatunmu. Muna miki ahlan wa sahlan da wannan taro mai albarka. Sayyida, bismillah, muna miki sannu da zuwa da tawaganta. In Sayyida ta zauna, saura jama'a sai su je, mata su je sama, akwai inda aka tanadi za su zauna, saura jama'a kuma akwai inda za su zauna. Shi yasa in ta zauna, saura jama'a su je sama, in ya so su je su zauna. Malam Mu'az Muhtar Abbas yana cikin ba mu sako na maulanmu National Chief Imam Sheikh Usman Nuhu Sharubutu radiyallahu tabaraka wa ta'ala. Bismillah, akramakumullah.
Alhamdulillahi, muna da sayyada wato uwanmu, barka da shigowa wannan farfajiya mai albarka. Allah ya ba mu albarkacinsu baki ɗaya. Wato daga saƙon nan na maulanmu a Shehu Usman Nuhu Sharubutu, ya ce in mun zo mu roƙi Allah madauki sarki, wannan zama da ake yi kusan shekaru 62 kenan, yana roƙo Allah ya maimaita muna irin wanga zama, ya zama muna cikin ƙoshin lafiya, muna cikin wadata, kuma muna cikin kwanciyar hankali. Wannan shine iyaka sako daga maulanmu National Chief Imam, inda dan tsayar da zance na kenan, ba na neman ƙara wani abu ba, ko da ina da abin ƙarawa. Akan haka ina ma jama'a sallama na sauka daga wannan mimbari, ina cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Malaminmu a Sheikh Mu'az Mukhtar Abbas, muna masa godiya da sako da ya ba mu na kakanmu National Chief Imam. Na tare da shi akwai malaminmu Malam Muhammadu Kabir Shasha, Wanda yake duk shekara shi ke rako shi suke zuwa wannan taro. Allah ya maimaita mana. Ana cikin ba da saƙon kalmatu tarhib, sai ga malaminmu Fadilatu Sheikh Muhammad Al-Amin Bamba Alfaradi ya shigo wannan bigire mai albarka, da kuma babban khalifanmu Fadilatu Sheikh Ustaz Abdullahi Umar ya shigo, shi da na'ibin ra'is na ya ta Sheikh da sauran tawaga baki ɗaya. Muna muku sannunku da zuwa. Malaminmu Malam Bawa Saman Kasi, Sarkin Faida Saman Kasi ya shigo wannan bigire, muna masa sannu da zuwa, sannu da aikin lada. Na'am, aikinmu na gaba shine tarihin abin da ya zaunar da mu nan, Maulanmu Sidi Ahmad Tijani radiyallahu tabaraka wa ta'ala anhu. Ko gabanin haka, delegation da suka fito masarautar Zango Ankara, fadar Sarkin Zango Mai Martaba Alhaji Abubakar Sabo Mai Zango, Sarkin Hausawan Kobenya kuma wakilin Sarkin Zango Ankara, ya zo, muna masa sannu da zuwa. Alhaji Hudu Shu'aibu Bako, Ciroman Sarkin Zango, muna masa sannu da zuwa. Alhaji Ila Sa'id Dodo, jakada na Sarkin Zango. Alhaji Idris Muhammad shine shamaki na Sarkin Zango, muna masa sannu da zuwa. Delegation kuma da suka fito United States of America suka zo wannan taro mai albarka, akwai Alhaji Aminu Sharubutu, Galadima Awoshie Accra, daga America ya zo. Akwai Alhaji Nuru Hamza Kowa Na So, daga America shi ma ya zo. Akwai Alhaji Masaudu American, Alhaji Husaini American, Alhaji TJ Ahmad Tijani Ɗan Sale, Sarkin Bare-barin cikin unguwannin Accra, Alhaji Ahmad Tijani Ɗan Sale kenan. Sa'annan Sarkin Musulmi na North American baki ɗaya, Alhaji Yahuza Papa, shi ma ya zo, yana tare da mu nan. Muna muku sannunku da zuwa, sannunku da aikin lada. Wazirin Bare-bari Alhaji Idi shi ma ya zo, muna tare da su. Allah ya saka da alkhairi. Kai tsaye za mu gayyato malamin da zai karanta mana tarihi. Wayannan delegation da muka kira duka mazauna America ne suka zo Ghana. Ya dace maulidin Maulanmu Sidi Ahmad Tijani radiyallahu tabaraka wa ta'ala anhu, suka ce ba za su yarda a yi wannan maulidi ba tare da su ba. Suka yi tattaki daga Accra suka zo wannan taro. Muna musu sannunku da zuwa, sannunsu da aikin lada. Allah ya maimaita mana, Allah ya biya bukatunmu da ku duka, albarkar Shehu Tijani radiyallahu anhu. Za mu gayyato malaminmu Fadilatu Sheikh Ilyas Ali Al-Mushakkel, alkali na unguwar Sawaba baki ɗaya, shine wanda zai karanto mana tarihin maulanmu Sidi Ahmad Tijani radiyallahu tabaraka wa ta'ala anhu. Muna masa bismillah. Sannan uwarmu Sayyidatuna Fatihatul Khair Inyas, muna mata sannu da zuwa da ita da tawaganta baki ɗaya. Allah ya maimaita mana. Malam Ikilil, me za ka ce gabanin malam ya karanta tarihi?
مولد الشيخ يوم عيد سعيد، عم أهل البلاد فيه الهناء، وبيوم الخميس 23 من صفر لأهل الأنام زكاء. يوم عيد سعيد عم فيه الهناء، وبيوم الخميس 23 من صفر. الله أحمد أصله محمد فتى، ثم مختار أحمد المعطاء، ثم من بعدهم محمد فاروق، قصرت عن إدراكه العظماء. مولد الشيخ يوم عيد سعيد، عم أهل البلاد فيه الهناء، وبيوم الخميس 23
من صفر.
الله سالم أصله أبو العيد أمري، سالم أحمد لهم نعماء. فات أيضا بأحمد بن علي نجل عبد الإله نعم الولاء. يوم عيد سعيد عم على بلاد في العناء، وبيوم الخميس ثالث عشر نجل عباس نجل عبد الجبار، ثم إدريس طاب في ثناء، ثم منهم محمد نجل عبد الله أمر ذا القوم هم كرماء. شيخ يوم عيد سعيد عم على البلاد في العناء. خميس ثالث عشر من صفر لا الله نجل عباس نجل عبد الجبار، ثم إدريس طاب في ثناء، ثم إدريس ثم إسحاق منهم وعلي وأحمد النجباء. عيد سعيد عم على البلاد في الهناء. من خميس ثالث عشر من صفر لا الله ثم منه محمد نجل عبد الله أمري ذا القوم هم كرماء. أصل هذا هو الهمام المثنى نجل سبط من دون الجوزاء. شيخ يوم عيد سعيد عم على البلاد بالأناء. وبيوم الخميس ثالث عشر من صفر الله ثم شيخ المعاد نجل أبي طالب أمري ذا القوم هم شرفاء. حقق نسبة الهمم إليه خير خلق فيثبت الانتماء. يوم عيد سعيد عم على البلاد بالأناء. وبيوم الخميس ثالث عشر من صفر لا للأنام زكاء.
Wanda ke GE 460622 ana buƙatar shi waje, ya tsare wani mota yana so ya fita, GE 140622 ana buƙatar shi waje ya gyara tsayuwar shi.
الحمد لله الذي نور لجميع أوليائه وأحبائه الأبصار والبصائر، وطهر لهم بأنواره ما لهم من الظواهر والسرائر، وأفاض عليهم من ماء الغيب ما نالوا به أعظم المطالب والذخائر، وجعل الوصول إليه على أيديهم لكل مريد صادق سالك إلى الله سائر. ومن رام الوصول إليه بدون تعلق بهم وتشبث بأذيالهم فهو إلى الخسران والهلاك صائر. ومن انتسب إلى جنابهم واحتمى بحماهم فاز بعطايا قل أن يوجد لها نظائر. ومن صد عن طريقهم وأعرض عن جنابهم يصبه في الدنيا والآخرة كل عذاب وهلاك جاء عن الله ظاهر. والصلاة والسلام على من بمحبته واتباعه حفظ الله أولياءه من الصغائر والكبائر، سيدنا محمد الذي لا يضل من والاه ولا يضيع ولو خذله القبائل والعشائر، وعلى آله وأصحابه الذين بينوا نهجه القويم وصراطه المستقيم لكل سعيد مقرب ناج وشقي مبعد بائن، وعلى كل محسن بإظهار السنة وإخماد البدعة وعوائد الذميمة الذي طار بها كل جاهل ثائر، وعلى آله وأصحابه حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Dukkanin godiya da yabo ya tabbata ga Allah madaukakin sarki, gagar misali gagar koyo. Muna shaidawa, muna tabbatarwa babu abin bautatawa da gaskiya face Allah. Shugabanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bawan Allah ne kuma manzansa ne. Muna cewa salati da aminci su tabbata akan fiyayyen halitta da sahabbansa da ahalin gidansa da dukkanin waɗanda suke sun bi gurabunsa har zuwa ran tashin alƙiyama. Ta farko muna shiga hadara na chairman wannan bigire mai albarka da taro wanda yake mai haske, mai tare da rahman Allah da albarkan Ubangiji. Sarkinmu na Wangarawa, Sarki Waka Iya, na tare da shi akwai sarki wanda yake Sarkin Musawa, wanda shi ke madadin Sarkin Zango a cikin yanayi da muke. Ga baƙonmu Sarkin Dagombawa, ga Sarkin Bari-bari, Sarkin Nufawa da sauran sarakai. Muna roƙon Allah ya kiyaye ku, ya kara muku soyayyar Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Shehu mu za'imul harkati Tijaniya Alganiya, Sheikh Doctor Abdul Wadud Harun, radiyallahu ta'ala anhuma wa ardahuma wa anna bihima amin. Muna tare da manya-manyan baki. Akwai shekhinmu nan wanda ya fito daga garinmu Ejura, sahibu ta'alifat, Doctor Muhammad Al-Amin Bamba Al-Faradi. Zan koma baya, na tuma akan sarkinmu, Sarkin Gwanjawa, a yafe min, da sauran sarakai. Sa'an nan limaminmu na gari, babana a Sheikh Zakariya, yana tare da mu a nan da sauran limamai. Na'ibinsa maulanmu a Sheikh Abbas Umar Karara mai Alkur'ani yana tare da mu a nan. Akwai ra'isi na Yati-Yati, Khuddamu Sheikh, Sheikh Shahid Ramadan, yana nan a tare da mu. Akwai manya-manyan baki, Sarkin Gurusawa. Wai da Sarkin Gurusawa, ina jin kamar yadda na ce sauran sarakai, don lokaci a yi mana hakuri, akwai sarakan da yawa a nan, a yafe mana. Wani lokacin akwai wayansu sarakan ba mu san sunansu ba, sai sa a yafe mana. Muna marhaba da zuwan At-Tijani, wanda muke mai lakabi da lisani raddil ilmi ala hudasa'il asnan wa hum sufaha'il ahlam. Malami ne in kana kallon shi kana jin daɗi saboda Allah ya zabe shi matashi, kuma in ya bude baki duk abinda waɗanda mutane suka doko sai ya yi musu raddi, kuma raddi na ilimi. Allah ya kare kiyaye mana shi. Akwai manya-manyan maluma da ke tare da mu a nan. Amthalikum laisa min as-sahli, wa kullama halaltum makanan yanzulu fihi barakatun wa rahmat. Naqul jazakallahu khairan bi ziyaratika wa kaunika ma'ana fi hadha al-hafl al-mubarak. Sauran iyaye da maluma da uwanmu Sayyida Fatihatul Khairi da waɗanda suka rubuta, wanda ya cancanci a buga sunansa ban buga ba, yayi hakuri. Ina sallama ta Islama, ina cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
At-takbir. Na jin yau Safar na da kwana 13, kuma ya dace da Alhamis, daidai tarihin haihuwar Shehu Tijjani. Sai na yi sa'a aka zabe ni in ba da tarihi, kuma li awwalil marra fi hayati, ko in ce fi hafl misal haza, irin taro haka in ba da tarihi, wannan shine ta farko. Sai dai Zuriya FM nan da an taba yi. To kaka wato ina cikin masu dadin kai, Allah ya sa mu duka 'yan dadin kai ne. Fa'lamu ayyuhal muridun anna ma'rifata nisbati shaykh at-tariq min al-amr al-mu'akkad inda sadat as-sufiyya, لأنها أكبر داع إلى التعلق به لما ينشأ عنها من المحبة التي ينشأ عنها. Wannan rataya kuwa shi ke sa soyayyan muridi ya karu zuwa ga shehunsa. In ko soyayya ta karu, sai ka ga muridi ya samu madadi daga shehinsa nan zuwa gare shi. Malam yana cewa wanda duk bai san dangantakan shehun tarikarsa ba, cewa mai shin wato du'iyun shigege ne a cikin wannan tarika akan tabbaci. Fa aqulu, na cewa auladun Nabi sallallahu alaihi wasallam sab'atun alal asah. Diya na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bakwai ne akan ingancin ruwaya. Thalathatu dhukurin, manzon Allah, Allah ya bashi diya maza guda uku. Malam ya ce wa humul Qasim, akwai Qasim, akwai Abdullah, sannan akwai Ibrahimul Mu'azzam. Wa arba'u banatin, Allah ya yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam baiwan mata guda uku. Wa hunna Fatima wa Zainab wa Ruqayya wa Ummu Kulthum. Allah ya ba manzon Allah waɗanga matattaki da muka ambaci sunannakin su. Fazawwaja an-nabiyyu Fatimata min Ali. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya aurar da Nana Fatima, shugaban matan aljanna, ya ba kaninsa Sayyidina Aliyu karramallahu wajhahu, liyasila nisbatu Shaykh Tijani min Ali, saboda dangantakan Shaykh Tijani ya sadu daga Sayyidina Aliyu radiyallahu ta'ala anhu wa Fatimata, da kuma Nana Fatima 'yar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Waladat li Ali al-Hasan wal Husayn. Nana Fatima bayan aure ta haifi Sayyidina Hassan da Sayyidina Hussein. A wurin waɗansu malumman tarihi akwai Zainab, akwai Ummul Kulthum, akwai Muhsin. To, Sayyidi Imam Hassan bin Ali Da ya yi aure, Allah ya ba shi da, sai ya sa ma dan suna Hassanul Musanna. Wannan Hassanul Musanna, malumma sun ce kana min ruwatil hadith, ya kasance a cikin malumma masu ruwayan hadisi. Kana wari'an, mutum ne mai sansani, mai gudun duniya. Sa'an nan shi Imamu Hassan al-Musanna shi ke raba tarihi sun ce ran da aka fita zuwa Kufa, amma shi Imamu Hassan al-Musanna ciwo kawai ya ji, in ji maluman tarihi, Allah ya samakar da shi. Sai mu ce Allah ya samakar da shi ne saboda a jikinsa ne za a samu khatmul wilaya. Ta haka Allah ya samakar da shi a wannan rana na wannan kashe-kashe da aka yi akan zalunci. Me yasa ake ce mai Hassan al-Musanna? Al-Musanna wannan da aka sa mai saboda a bambanta shi da mahaifinsa, saboda mahaifinsa sunan shi Hassan. Da aka sa mai Hassan, sai aka kara mai Musanna, kamar wanda yake na biyu, saboda a samu bambanci tsakanin shi da wato mahaifinsa. To Hassan al-Musanna da ya yi aure, Ubangijinmu Allah ya ba shi da, sai ya haifi da, ya ba shi Abdullahi al-Kamil. Abdullahi sunan da aka sa mai kenan, amma Al-Kamil mutane suka kalli yanayinsa suka mai sifa da cikakke. Suka ce na farko gashi da tsantsani, sa'an nan ya yi kama da Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Domin wannan kama sai suka ba shi wanga lakabi, ana ce mai Kamil, ma'ana cikakke. Shi ma Muhammad Al-Kamil yayin da ya aure ya hayyafa, sai Allah ya ba shi da, ya sa ma ɗan suna Muhammadun Nafsu Zakiya. Shi ma wannan Muhammad, suna Muhammad aka ba shi, amma Annafsu Zakiya an kara mai ne saboda wani abin da ya faru. Al'umma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wannan Muhammad Annafsu Zakiya shi ma an kashe shi akan zalunci. Ta kaka aka kashe shi? A lokacin daular Abbasiyya, bayan faduwar daular Umawiyya, daular Abbasiyya a zamanin Abu Mansur, sai ya tashi ya ce abin da ke gudana ba daidai ba ne. Wa a'lana tharwatahu, ya nuna rashin yardarsa da juyin mulki a cikin Madina. Akan wannan sai aka aika runduna na daular Abbasiyya su kashe shi. Da suka zo suka kama shi, sai suka kashe shi. Akan kashi da aka yi na bai cancanci a kashe shi ba, ma'ana an kashe nafsu zakiya, rai salkakakka, sai aka sa mai wannan lakabi na annafsu zakiya, ai mai suna Muhammadu wanda aka fidda ransa akan zalunci, alhalin ransa tana nan salkakakka, bata cancanci a fidda ita ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa la yahillu damu imri'in muslimin illa bi ihda thalathin: as-sayyib adh-dhani, wan nafs bin nafs, wat-tarik li dinihi, al-mufariq lil jama'a. Jinin musulmi bai inganta a zubda jinin musulmi ba sai dai in an samu dayan ababa guda uku. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce an-nafs bin nafs, in mai shi yayi kashi, sai mutane wanda aka kashe suka ce mu abin da muke so shine a kashe shi akan kashi da gangan. To wannan ya inganta a shari'ance a fidda ransa. Sa'ilin nan na biyu, mutumin da yake aurarre ko ya taɓa aure, sai aka samu ya yi zina bi itirafin, da yardarsa, ko kuwa a'a, da shaidu ne guda hudu aka samu ya yi zina bayan ya yi aure, in za a yi masa hukunci a Islama shine za a yi masa jifa har ya bar duniya. Wannan shine na biyu. Na uku, manzon Allah ce mutumin da yake ya yi ridda kuma yana yawan rarraba tsakanin mutane, shi ma ya cancanci a kashe shi. To waɗanda ababa guda uku shi ke sa a zub da jinin musulmi, ya inganta a zub da jinin musulmi. To amma wannan annafsu zakiya bai yi komai a cikinsu ba, ta haka da aka kashe shi sai suka yi ma sunansa aka mai lakabi da rai salkakakka. In mun koma a cikin Suratul Kahfi, yayin da Waliyullahi Khidir ya kashe wani matashi, sai da Sayyidina Musa ya ce mai, "Aqatalta nafsan zakiyatan bi ghairi nafsin?" A yanzu ka fidda ran, wato rai da yake salkakakke bai cancanci a fidda shi ba. To kaga wannan nafsu zakiya kenan. Al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallam, zan ɗauki minti 3 a nan saboda abin da ya faru a Kumasi na kashe-kashe da ake yi. Musulunci bai ba da dama a kashe musulmi ba, bai ba da dama a kashe wanda yake ba musulmi ba, in dai bai ba da ba. Haka in ka kashe ɗan uwanka musulmi a kan da gangan, ka koma Qur'ani inda Allah ke cewa, "Wa ma kana li mu'minin an yaqtula mu'minan illa khata'a." Bai yiwuwa, bai halitta ba ga duk wanda yake mumini ya kashe ɗan uwansa mumini. Allah ya ce sai dai hakan ya faru haka kuskure. To akan wannan Allah ya yi bayani
Kashi a Islama akwai kashi na da gangan, akwai kashi na kuskure. In ka zo ka samu wannan aya ƙarshe, ayan da ke bi Allah na cewa, "Wa man qatala mu'minan muta'ammidan fajaza'uhu jahannam wa ghadiba Allahu alayhi wa la'anahu wa a'adda lahu 'azaban 'azima." Wanda duk ya kashe rai akan da gangan, wanda ya kashe rai da bai cancanci a kashe shi ba, in ji Ubangiji mu Allah ce ya tsine ma, a rayuwarka duniya ba za ka yi albarka ba. Sa'annan a fasarar mutane za a ce Allah ya yi fushi da kai, amma sufaye ba su faɗin wannan, sai su ce Allah ya maka tanadin azaba. Haka kiyama za ka ga azaba wanda yake mai girma. Ta haka ba daidai ba ne ka kashe wanda bai cancanci a kashe shi ba. Sa'annan mu komo a kai, yanzu mutum ya yi kashi a kan kuskure, zai kashe dabba, sai abin ya je ya bugi mutum, a shari'a ba hanya a kashe shi, saboda ya yi kashi a kan kuskure. Sa'annan akwai kuskure kashi da ake ce mai ma jara majral khata'i, kashin da ya gudana gudanar kuskure. Misali, mutum ne ke tukin mota,